ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Ubangiji da ya maimaita mana wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun risala. Za mu tashi walaisa tahdidu gasli a abaihi salasan salasan bi amrin la yujzi'u dunahu. Malam mai risala yana cewa tahdidu gasli a abaihi, iyakace wanke gaɓoɓin mutum salasan salasan sau uku uku ɗin nan, laisa bi amrin la yujzi'u dunahu, ya ce bai zamto wani umarni, wani al'amarin da dunahu koma baya da ukun a ce la yujzi'u bai isar ba. Ma'ana ana wanke gaɓoɓi sau uku, amma ko sau ɗaya ka wanke in dai ka yi niyya ka game dukkanin gaɓoɓi, alwalarka ta yi. Ko sau biyu ka wanke in dai ka yi niyya kuma ko ina ya samu ruwa, to alwalarka ta inganta. Don an ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbansa alwala a wani lokaci sau ɗaiɗai, a wani lokaci sau biyu biyu, a wani lokaci sau uku. Akwai wanda manzon Allah ya gabatar da alwalar a gabansa, da ya gama ya kace masa, haka zal wudu'u faman zada ala haza faqad asa'a wa ta'adda wa zalama. To saboda haka malamai suka ce in dai ka yi niyya ka wanke gaɓar sau ɗaya ko ina ya samu ruwa, to farilla ta samu. Dama wankewa da na biyu zuwa na uku wannan mustahabi ne. Walakinnahu, sai dai akasaru ma yuf'alu, shine mafi yawancin abin da ake aikatawa. Wa man kana yu'ibu bi aqalla min zalika, malam mai risala ya ce wanda ya kasance ya game da mafi ƙaranci daga uku ɗin, ajza'ahu, ya isar masa, iza a hakama zalika, idan ya kyautata wankewa. Amma sai ya ce laisa kullun nasi fi ihkami zalika sawa'an. Sai ka ce kullun nasi, dukkanin mutane, laisa sawa'an, ba su zamo daidai ba, fi ihkami zalika, cikin kyautata wannan ɗin. Waƙad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da haƙiƙa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man tawadda'a, mutumin da yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, sai ya kyautata alwalarsa, summa rafa'a ɗarfahu ila sama'i, sannan sai ya ɗaga ganinsa zuwa ga sama, faƙala, sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallahu, ina shaidawa ba sarkin da ya cancanta a yi masa ibada da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzonsa ne. Futihat lahu abwabul jannati samaniyatu, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas ɗin nan, yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga duk wacce ya ga dama. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mutum ya kyautata kuma ya idar da alwalan nan cif cif yanda ya kamata, an buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas. Malamai suka ce lokacin da mutum zai yi alwala, saboda kyautatawa da inganta niyya da sanin cewa ibada ce daga Ubangiji, Farkon alwalarka za a ajiye maka kujerar zinare, kana kai kana alwala. Idan kai magana sai a zare ta, sai mala'ika ya sa maka ta azurfa. Idan kai magana ita ma sai a zare ta, sai a sa maka ta tagulla. Idan kai magana sai a zare ta a barka empty-nka. Saboda haka ana buƙatar wanda zai yi alwala, in dai ya samu dama, ana so ya gabatar da alwalar ba tare da ya yi magana da kowa ba, kamar yadda nan gaba za mu zo da shi insha Allahu. To sannan kuma ita sama ɗaki ne na rahama, saboda haka lokacin da ka ɗaga kanka, ka ɗaga idanunka zuwa ga sama, ko a cikin ɗakinka kake ko a cikin rumfa kake, la ba'asa bihi, kar ka ce ka idar da alwala a cikin ɗakinka ko a cikin magewaya sai ka fito waje za ka ɗaga kanka zuwa sama. A'a, a inda ka idar da alwalar, ko a cikin ɗaki ne, ka ɗaga kanka sama, ka yi wannan kalmar shahada, za a buɗe maka ƙofofin aljanna guda takwas. A taƙaice da mutum zai faɗi ya mutu a lokacin ya zama ɗan aljanna, don sai ya zaɓi aljannar da zai shiga. Wa qad istahabba ba'dul ulama'i, sashin malamai, Ibnu Habib kenan, ya so an ya ƙula bi isril wudu'i, mutum ya faɗa a gurbin alwala, Allahumma ja'alni minat tawwabina, ya Allah ka sanya ni daga cikin bayinka masu yawan tuba, waj'alni minal mutatahhirin, ya Allah ka sanya ni daga cikin bayinka wanda suke tsarkakakku. Malamai suka ce an gabatar da attawwabina, masu laifi, masu zunubi suna tuba, akan almutadahhirina, dan kar masu zunubi su yanke ƙaunar cewar ba za su samu gafarar Allah ba. Su kuma almutadahhirina an jinkirta su, an ambace su daga baya, saboda wannan ai nassin Alƙur'ani ne. Su kuma sai ya inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, sai ya zama an jinkirtar da su, su kuma dan kar su zamto masu jiji da kai. Waj'alni min ibadika salihin, malamai suka ce wannan wani ƙari ne, wannan kansa Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirina, wasu malaman suka ce hadisi ne, wasu kuma suka ce a'a, ba hadisi ba ne, amma Tirmizi ya ce hadisi ne. Wa yajibu alaihi, yana wajaba ga mutum, an ya amala amalal wudu'i, ya aikata alwala, ihtisaban lillahi ta'ala, saboda neman lada zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, lima amarahu bihi, domin abin da Ubangiji ya umarce shi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina. Ba umarci bayi da komai ba illa liya'budullaha, face sai su bauta wa Allah, mukhlisina dina, suna masu tsarkake addini, lahu, gare shi. A nan da sufaye da kuma fuqaha'u sai suka yi saɓani. Su sufaye suka ce za a bauta wa Allah ne a bisa umarnin da ya yi a bauta masa, ba don kwaɗayin aljanna ba, ba don tsoron wuta ba, ba don neman lada ba. Su kuma fuqaha'u suka ce, ai idan babu kwaɗayin aljanna, babu tsoron wuta, babu neman sakamako, to ba za a bauta wa Allah ba. Sufaye su ne ahalul haƙiƙati, fuqaha'u su ne ahalul shari'ati. To malamai suka ce ai wa kullu shari'atin haqiqatun, amma laisa kullu haqiqatin shari'atun. Dukkanin Shari'a haƙiƙa ce, amma ita haƙiƙa ba ta zamtowa kowane abu a cikinta ya yi daidai da shari'a. To idan ka duba su ahalul haƙiƙati, manyan mutane ne suna fadar Allah, saboda haka idan ka zama fuqaha'u, in ka ga ahalul haƙiƙati suna abunsu, ka koma gefe, ba iliminka ba ne, iliminka nasu ne, amma iliminsu nasu ne ba naka ba ne. Kuma dai ya ishe mu aya, mun ga Annabi Musa, babban annabin Allah, wanda yake mursali ne, kuma ya tambayi Ubangiji, ko kuma Ubangiji ya yi masa umarni da cewar a matsayinka na manzo, ga wani bawan Allah can wanda shi ba ma annabi ba ne, amma ka je ka akwai wani ɓangaren ilimi da aka bashi wanda kai ba a baka ba. Shikenan Annabi Musa ya kama hanya. Annabi Musa da ɗan rakiyarsa almajirinsa suna tafiya suka sha wahala har zuwa lokacin da Annabi Musa ya je ya haɗu da malaminsa Khadiru alaihi salam. Ya nemi alfarmar zai zama ɗalibin Khadiru alaihi salam. Khadiru alaihi salam ya ba shi sharaɗi cewar, to ni fa duk abin da nake aikatawa ba a tambaya ta, da kaina zan zo na baka amsar abin da nake aikatawa. Annabi Musa ya aminta, suka fara tafiya. Cikin ikon Allah sai ga Annabi Musa da Kadiru alaihi salam, sai ya zamto Annabi Musa ya ga Kadiru alaihi salam jirgin ruwan da suke tafiya, sai Kadiru alaihi salam ya fara ɓalle filankin jirgi. Sai Kadiru alaihi salam ya fara ɓaɓɓalle filanki na jirgi. Sai Annabi Musa ya tambaye shi, yaya kuma za ka ɓalle filankin jirgin mutane? Sai Kadiru alaihi salam ya ce wa Annabi Musa, ai ƙa'idar tafiya da ni abin da na aikata ba a tambaya ta. Annabi Musa ya ce, ai sha'ani ne na mantuwa, kuskure ne, ai haƙuri mu je. Ana cikin tafiya sai cikin tafiyarsu suka samu wani yaro, kyakkyawan yaro. Yaron yana wasa da sauran yara ‘yan uwansa. Kadiru alaihi salam ya kama yaron nan kawai ya buga yaro, shikenan yaro ya mutu. Annabi Musa ya ce, kai, wannan wani irin abu ne haka abin kyama. Kadiru alaihi salam ya ce, ai ka manta ne, tafiya da ni ba a tambaya ta abin da na aikata. Annabi Musa ya ba da haƙuri ya ce, to inan gaba idan na sake tambayar ka, to gaskiya ka kai mai haƙuri, kuma duk abin da ka aikata da ni la ba'asa bihi, ba laifi. Suna tafiya suka je wani gari, suka nemi a sauke su a matsayinsu na baƙi, a yi musu liyafar baƙi, aka hana su ko ruwan sha. Za su fita daga garin sai suka ga wata katanga ta rankwafa za ta faɗi. Kadiru alaihi salam ya yi ƙoƙarin tsaye da ita, aka kwaɓa taɓo aka yaɓe ta gaba ɗaya, katanga sai ta zo ta tsaya. Annabi Musa ya ce masa, ai alagafarta malam, da ka tambaye su ladan aikin da ka yi ɗinnan su baka, tun da kaga sun hana mu masauki. Shikenan Kadiru alaihi salam ya ce masa, qala haza firaqu baini wa baini. Wannan gaskiya shine ƙarshen tafiyata da kai, saboda kai komai ka gani sai ka tambaya. Yace amma fa zan baka labarin abin da ya faru.
Ya ce kaga abu na farko, filankin nan da na ɓalle, yaran nan wasu marayu ne su 10, kuma a gabansu akwai wani sarki, azzalimin sarki, idan ya ga jirginsu mai kyau zai ƙwace. Amma na ɓalle wannan filanki saboda idan ya ga lalatacce ba zai ƙwace ba. To saboda haka shi yasa na ɓalle wannan filankin. Yaron nan da ka gani a kashi na biyu na murɗe shi ya mutu, iyayensa muminai ne bayin Allah, kuma Allah ya sa musu tsananin son yaron. Yaron kuma ba mutumin kirki ba ne, idan ya girma zai rinjayi iyayen nan nasa za su koma kafirci. Shi yasa kaga na kashe wannan yaro. Kuma malamai suka ce kashe wannan yaron da ya yi, sai aka haifi iyayen, sai suka haifi yarinya ‘ya mace. Ita ‘ya macen nan sai ta auri annabi. Wasu malaman suka ce, malaman tafsiri suka ce sai da ta haifi annabawa 12. Wasu suka ce a zuri'arta sai da aka samu annabawa guda 70. To ashe kenan kaga sai Kadiru alaihi salam ya ci gaba da gaya wa Annabi Musa, wayannan katanga da ka gani mun yi ƙoƙarin tsaye da ita, na wasu marayu ne su ma, wanda akwai ajiyar mahaifinsu a ƙarƙashin katangar, idan ta faɗi za a yi musu warwason wannan ajiya, amma da muka gyara mun suturta musu zuwa girmansu za su gani za su ɗauka. To, wannan fa annabi ne, annabin Allah, Annabi Musa, babban annabi, manzo ulul azmi. Ahalus shari'ati, an ba shi ilimi na shari'a, wanda a ilimin shari'a ɓalle kwale-kwalen nan, jirgin ruwan nan laifi ne, kashe mutum laifi ne, ko kuma ya je mutane sun nemi alfarmar sauka a wajensu sun hana su, kuma a shari'a idan kai wa mutum aiki zai biya ka. Su sun hana su abinci, sun hana su ruwan sha, kuma ya yi aiki shi bai nemi a biya shi ba. To anan idan muka duba, kowane irin nau'in ilimi yana da wahala, amma babu ilimi mai tsananin wahala kamar ilimin haƙiƙa, ilimin da zai zama ga ka a fadar Allah ya fi kowane irin ilimi wahala. Saboda kowace irin ibada da ka sani ta gaba ta fi sauƙi a kan ibada ta gaɓar zuciya. A nan idan muka duba, shi Annabi Musa, Allah yana ba shi a labarin rayuwarsa. Khadiru alaihi salam abin da ya aikata masa ma duka labarin rayuwarsa ne. Kai Musa, kana jin tsoron za a ɓalle filanki, za a halaka a cikin ruwa. Lokacin da kake ɗan jinjiri, Fir'auna kuma yana halakar da ‘ya'yan mutane saboda kai ɗungurungum, kai ɗin kanka aka sa ka a cikin akwati aka jefa a cikin ruwan gaba ɗaya. Allahn da ya tsare ka baka halaka ba shine zai tsare wannan kwale-kwalen da kake ciki, kana jinjiri ma baka halaka ba, bare yanzu da girmanka. Sannan kisan yaro, Annabi Musa lokacin da ya mari Baƙibɗe a Misra ya faɗi ya mutu, ya tafi a Madiyana, ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, ya ce haza min amali shaiɗan, Allah wannan aikin shaiɗan ne, amma rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, faghfara lahu. Take da ya nemi gafara, Allah ya ce an gafarta maka. Ba a kama shi da aibu ba, ba a ce tunda ya yi kisan kai shi ma a kashe shi ba. Kaga ashe kenan shi ya yi kisan kai ba a ce masa dan me ba. Kadiru alaihi salam da ya yi kisan kai bai kamata a tambaye shi ba. Wannan katanga da aka ce ta wasu marayu ya gyara, kuma Annabi Musa yake ce masa nemi biya a biya ka. Ya manta lokacin da ya fita daga Misra ya tafi Madiyana garin Annabi Shu'aibu, Ya je ya samu ‘ya'yan Annabi Shu'aibu da dabbobinsu suna gefe, mutane suna shayar da dabbobinsu, ya tambaye su menene labarinsu, suka ce babansu dattijo ne kuma su ‘ya'ya mata ne, ba su da maza a gidansu balle su zo su shayar, sannan kuma su ba sa cuɗanya da maza sai idan sun gama wannan shayarwa sannan su su zo su samu su sha. Annabi Musa ya zage ƙarfinsa ya shayar musu da dabbobinsu bayan mutane sun tafi. Bai nemi su biya shi ba. Lokacin da ma Annabi Shu'aibu ya aiko cewar a zo da shi, ya ce shi fa su ba sa neman sakamako a wajen ɗan adam akan aikin da suka yi, a wajen Allah suke neman sakamako. Yau kuma shi yana cewa Kadiru alaihi salam ya nemi sakamako. Ashe kaga shi Annabi Musa a ilimi na haƙiƙa an ba shi tsarin rayuwarsa ga baki ɗayanta ne. Saboda haka ilimin haƙiƙa wani ilimi ne mai zurfi wanda sai mutum yana fadar Allah. Ilimin shari'a daban, ilimin haƙiƙa daban. Amma akwai bayin Allah da su sun haɗe shari'ar da haƙiƙar gabaki ɗaya. Sannan idan muka duba kuma da muka ce ilimin haƙiƙa ilimi ne mai wahalar gaske, kowane irin ilimi mai wahala ne, amma Annabi Musa nan lokacin da ya je Madiyana ya shayar da dabbobin Annabi Shu'aibu, ko ya yi shekara 10, ya auri ‘yar Annabi Shu'aibu, aka ba su dabbobinsu suka taho za su dawo Misira. A cikin tafiyan nan suka haɗu da ɗemuwa, ko ga sanyi, ga iska, ga ruwa, ga dabbobi, ga sun kauce wa hanya, ko ga matarsa ta haihu. Amma idan muka duba, dan ɗalibai ku yi ƙoƙari ku dage, mu zamto muna ƙoƙari ɓangaren neman ilimi. Duk da wannan wahalar, Annabi Musa bai yi kukan wahala ba, amma tafiyarsa neman malaminsa, ko ya ce laƙad laƙina min safarina haza nasaban, wannan tafiya tamu mun sha wahala. Ka duba waccan tafiyar, ga mace, ga haihuwa, ga sanyi, ga dabbobi, ga an ɓata hanya, amma bai ce ya sha wahala ba. Tafiyarsa neman ilimi ita ce wacce ya sha wahala. Saboda haka ahlul shari'ati, idan ahlul haƙiƙati sun yi magana, to su yi ƙoƙari su daina tsoma bakinsu a ciki, don ilimi ne wanda yake kowanne mai zaman kansa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka wannan ilimin iliminsa ne, dan annabi an ga yayi hukunci da ɓangaren haƙiƙa, yayi hukunci da ɓangaren shari'a. Sai malam ya ce lima amarahu bihi, domin abin da ya umarce shi, yarju taqabbulahu, yana ƙaunar sakamakon karɓarsa, wa sawabahu, da ladansa. Kaga ashe kenan haƙiƙa su ahlul haƙiƙati suna bautawa Allah ne dan umarnin da ya ce a bauta masa, ba dan kwaɗayin aljanna ba, ba dan tsoron wuta ba, ba dan su je a ba su sakamako ba. Amma shi ahlul shari'ati tunda wannan ya sani, yana yi dan aljanna, yana yi dan tsoron wuta, yana yi dan ya je lahira ya samu kyakkyawan sakamako. Wa tadhirahu min zunubi, da kuma tsarkake shi daga zunubi, bihi, da shi. Wa yushiru nafsahu, mutum ya sanar da kansa, anna zalika, lalle wannan ta'ahubun shiri ne, wa tanazzufun, da kuma tsaftacewa, limana jati rabbihi, da ganawa da ubangijinsa, wal wuqufi bayna yadayhi, da tsayuwa gaban ubangijinsa, li ada'i fara'idihi, domin bayar da farilla, wal khudu'i lahu, da kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji, bin ruku'i, a ruku'u, was sujudi, da kuma sujada. Fa ya'malu ala yaqinin, sai ya aiki a bisa yaqini. Shi dan adam ana so yayi aiki a bisa tabbas. Manzon Allah haka ya ce mana, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku roki Allah kuna masu sakankancewa tabbas din Allah ya karɓa. A zamanin Banu Isra'ila, zamanin Annabi Musa, an samu wani mai ibada, mai ibada da gaske, a zamanin babu mai ibadarsa. Don mu gane yaƙini yana da tasiri, shi mai ibadan nan idan ya zo da daddare zai kwanta sai ya ce, duba lana in kana ma ja'a bihi Musa haqqan.
Wai aljanna ta yi daɗi gare mu idan abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne. Mai ibada ne fa, ga kyauta, ga sallah, ga azumi, ga dukkanin abubuwa na alkhairi. Amma idan ya zo zai kwanta sai ya ce, "Duba lana in kana ma ja'a bihi Musa haqqan." Aljanna ta yi daɗi gare mu idan abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne. To akwai wani kuma wanda suka haɗa zamani ɗaya, shi kuma fajiri ne. Duk wani nau'in aiki mara kyau yana aikatawa. To shi kuma idan ya zo zai kwanta sai ya ce, "La ilaha illallahu, alhamdulillahi ala ma ja'a bihi Musa." Sai ya ce, "La ilaha illallahu, alhamdulillahi ala ma ja'a bihi Musa." Wayannan mutane dukkaninsu sai suka mutu. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, "Wannan mai ibadan nan ɗan wuta ne." Allah ya ce wa Annabi Musa, "Wannan fajirin ɗan aljanna ne." Sai Annabi Musa abin ya ba shi ta'ajibi. Sai ya zo ya tambaya a unguwa, sai aka ce, "Wannan fa bawan Allah ne mai ibada sosai." Ya ce yana so ya ga iyalinsa, iyalinsa ta zo ya tambaye ta, ta ce, "Ai mai ibada ne sosai." Ya ce, "To amma me yake gabatarwa?" Ta ce, "In ya zo zai kwanta sai ya ce, aljanna ta yi daɗi a gare mu idan abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne." Wannan kuma Annabi Musa ya tambaya, sai aka ce masa, ai fajiri ne, duk wani aiki na asha alfasha yana aikatawa. Gashi kuma Allah ya ce masa ɗan aljanna ne. Sai ya je ya tambaya a unguwa, aka faɗi haka, ya tambayi iyalinsa, sai ta ce ai shi kuma idan ya zo zai kwanta cewa yake, "La ilaha illallahu, alhamdulillahi ala ma ja'a bihi Musa." Sai Annabi Musa ya gane, to kaga wannan shakkunsa, rashin yaƙininsa, duk da ibadarsa ya tafi wuta. Shi kuma wannan fajiri ne, amma saboda yaƙini akan abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, shi kuma ya tafi aljanna. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati," ku roƙi Allah alhali kuna masu tabbas da ijaba, an karɓa. Sai malam ya ce, bizalika, da wannan, wa tahaffuzin fihi, da kiyayewa a cikinsa, fa inna tamama kulli amalin, ka sani cikar kowane aiki, bi husnin niyyati fihi, da cikar niyya da kyautata niyya a cikinsa yake zamowa cikakken aiki, saboda innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mun kawo ƙarshen babi, sai mu tsaya haka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah kuma ya ɗaukaka wannan tasha ta Abagwani TV. Allah ya inganta ma'aikatan tashar, shi khalifa Allah ya ba shi lafiya. Fatiha, Salatul Fatihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kawai ana karatu, Malam Isa, ba kwa cewa na'am, sai ka ce zaman makoki? A'a.